Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan rahoton da ke shigowa, kamar yadda gidan jaridar ƙasar Amurka ya bayyana cewa a yau Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta harba wa katafaren jirgin ruwan tankan mai ta Amurka wanda yake ɗauke da miliyoyi na gangan mai na crude oil a mashigar Hormuz. Iran ta harbe shi, ta harba mai jirage marasa matuƙa, amma sun kakkaɓe guda biyu. To amma dai wannan jirgi yanzu haka yana nan yana ci da wuta. Me ya faru da wannan jirgi? Za mu ci cikakken bayani. Amma daga cikin dai sharaɗin shi ne ya kauce wa umarnin Iran. Iran, na ga rahoton kusan a ɗazu a gidan jaridar Reuters da sauran gidajen jaridu. Iran tana mai rediyo, kakkaɓe waje kaza, ga layin da muka yadda a bi. To ya bijire wannan umarni, to amma ga sakamako nan, ga sakamako nan. A cikin rahotannin da suka shigo mana, duk da ita gaskiya daga bakin maƙiyi ta zamo magana ce mutawatira, ingancinta ya kai maƙiyinka ya faɗi gaskiya a kanka. To su gidajen jaridun BBC gidaje ne na ƙasashen yamma kuma kusan maƙiya ne. To amma suna naƙalto abin da ya zamo ya faru domin ya zamo labarin ya gasgatu, musamman ga waɗanda labarin zai jewa da kuma masu saurare, da ya zamo hujja a gare su. Shi yasa muna yawan ɗauko rahotanninta, wani sa'in ya zamo mun yi sharhi a kai ko kuma mun kawo rahoton da suka kawo. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta bayyana cewa a daren jiya wani gumurzu da aka yi zuwa asubahin yau bayan hare-hare da Amurka ta kai, bayan harbin jirgin ruwanta da aka yi tattare da mai, wanda ita ma ta mai da martani a wannan tsibiri na ƙasar Iran. To Iran ba ta yi wata wata ba, wannan hari da aka kai wa wannan waje da ke kula da ɓangaren makamai da kuma sa ido a mashigar Hormuz, Iran ta farmaki sansanonin Amurka. Labarin da har yanzu an ɓoye wa kafafen yaɗa labarai, an ƙi a bari ma a san haƙiƙan me ya faru. Amma dai Iran ta yi musu duka. Duka da ya bayyana cewa kusan duk area wannan sansanoni ba dama ma a wuce balle a shiga. To insha Allah zan san labaruka za su fito akan me haƙiƙan me ya faru. Nan ma BBC ta bayyana cewa rundunar juyin juya halin Iran ta bayyana cewa harin da ta kai martani ne ga hare-haren da Amurka ta kai gaɓar ruwan ƙasar. Wannan hari da Amurka ta kai gaɓar ruwan ƙasa shi yasa Iran ta mai da martani a sansanonin Amurka. Nan ma dai labarin Jamhuriyar Musulunci a wata sanarwa da rundunar juyin juya hali suka sanar a ɗazu kenan, ta zargin Amurka da kai hare-hare sama kan wasu wurare a gaɓar tekun Iran, inda ta mayar da martani ta hanyar kai hari sansanonin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. To wannan martani ya daɗa jawo honin da Iran ta yi, cewa idan aka sake aka sake gangancin kai mata hari, to harin da Amurka za ta gani hari ne wanda ba zai wa kowa daɗi ba. Hari ne da za su tabbatar da yanzu Iran ɗin yau ba ta jiya ce ba. Mu zai mana daɗi harin, amma maƙiya hari ne da ba za su ji daɗin shi ba. Mu za mu ji daɗin shi insha Allah. To shi Trump mutum ne mai waskewa, mawaski ne. Idan ya barazana, ya ga barazanar nan za ta daɗa nuna faɗuwar shi a duniya, sai ya shigo da wani abu domin ya ɗauke hankali. To a yau ɗin dai sai aka tashi da bayanin cewa shi Trump yake bayyana dakarun sojan Amurka sun kawo ƙarshen musgunawa Kiristoci da ake a Najeriya. Yake ya waske ma da kan ma 'yan jaridu su yi mai tambaya, to wane mataki za ku ɗauka, gashi gashi kaza. A'a, kawai ya kawo ƙarshen musguna, yanzu ta Kiristocin Najeriya zaune suke lafiya. Sabida me? Sabida sojojin Amurka da aka kawo sun ƙwatar wa Kiristoci 'yanci, don haka yanzu Kiristoci ba su da barazana. Sai ka ce ba Kiristocin aka je aka kwasa ba a makarantu. Aka yi kaza, aka yi kaza, ko ina aka yi. To insha Allah wannan gaskiya ce gaskiya, sabida kai ya zamo duniya ta daɗa yi mai ca na ɗaya na so ya mai da duniya bayan an ƙwato duniya da ƙyar. Ana yana so ya mai da duniya ruwa, sannan me? Sannan ga marin da Iran ta yi mai da naushi, naushin da ba zai ramu ba. Shi ne ya waske sai ya sako Najeriya.
An kawo dakarun Amurka, ko ina suka yi aikin ko ya suka yi oho. Amma da ya ce aikin su ne ya dakatar da zaluncin da ake wa Kiristoci da hare-hare da sauran abubuwa. To insha Allah dai ko menene kairan Allah ka ci gaba da bamu nasara.